Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Insha Allah a wannan bidiyo za mu yi magana akan yadda za a magance matsalan ƙuraje. Idan mutum yana fama da mace tana fama da matsalan ƙuraje, to za ta iya bin wannan hanyar da za mu kawo domin ta magance wannan matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da ta sha wata wahala ba. A wannan bidiyon za mu kawo yadda za a yi amfani da hulba ne, yadda za a yi amfani da hulba, garin hulba, domin a magance wannan matsalan ƙuraje. Idan aka samu garin hulba, ina ga iya shi kaɗai ne ma abin da za a yi amfani da shi. So amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu, kamar yadda muke magana akan matsalan ƙuraje, idan kina fama da matsalan ƙuraje za ki samu garin hulba ne. Idan kika samu garin hulba, sai ki samu ƴar ƙaramar tukunya, sai ki samu ruwa, sai ki zuba ɗan ruwan nan kaɗan kaɗan kamar rabin rabin kofi. A rabin rabin kofi sai ki zuba a ciki, sai ki samu garin hulba kamar cokali 2, sai ki zuba a ciki, sai ki tafasa shi. In kika tafasa, kika tafasa, yana tafasa, yana tafasa da garin hulban nan zai ke kauri, sai ya ɗan yi kauri, ya yi kauri kamar tuwo. Garin hulban za a dafa sai ya ɗan yi kauri kamar tuwo, sai a sauke shi. In aka sauke sai a bar shi ya ɗan sha, ya ɗan huce, ana juya shi. Idan ya huce sai ki ɗauka, zai zama kamar tuwo, sai ki ɗauka sai ki manna a inda ƙurajen yake. Ki manna a inda ƙurjin yake. Zaki in kin manna sai ki ɗan samu ƙyalle sai ki rufe fuskanki, sai ki ɗan bar shi ya ɗan yi ko da minti 30 ne a jiki, sannan sai ki cire shi ki je ki wanka. To in Allah ya yarda in dai kina wannan kullum kullum, za ki nemi ƙurajen nan ki rasa cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.